Har kullum dai mutane ba sa rabo da cece kuce. Jim kaɗan dai bayan zuwan Sheikh Kabir Gombe zuwa ƙasar Nijar domin gabatar da wa'azin haɗin kai da kuma lallashi zuwa ga al'ummar Nijar dangane da abin da ke wakana tsakanin Nijar da Najeriya na zage-zage da cin mutunci sakamakon zarge-zargen da shugaban ƙasar na Nijar yawa shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan ya tada kura matuƙa a kafar sadarwa. Sheikh Kabir Gombe yana ɗaya daga cikin malaman da suka tafi wannan ƙasa domin gabatar da nasiha da kuma jaje da kuma ƙoƙarin haɗa kan musulman arewacin Najeriya da kuma musulmin Nijar domin ganin cewa an zauna lafiya kuma a ci gaba da riƙon juna a matsayin 'yan uwa. Jim kaɗan bayan gabatar da wannan lakca na Sheikh Kabir Gombe, wanda a cikin lakcan ya yi wata misali wanda misalan suka ƙara ɗaukan zafi, wanda yake nema ya sake kunno da wata fitina, wanda a yau Sheikh Bala Lau a cikin huɗuban Juma'a ya ja hankalin mutanen ƙasar ta Najeriya. Wanda a cikin jawabin da Sheikh Kabiru Gombe ya yi misali da cewa ba yadda za a yi wani mai karkataccen hula ya zo daga wani guri ya zo ya raba kan 'yan Nijar da Najeriya. Wanda ake ganin wannan kalaman nasa kamar yana yi da Bola Ahmed Tinubu ne. Tuni dai fa Yarbawan Najeriya suka fusata kan cewa an musguna wa kabilarsu ko kuma an aibanta wani nau'i na shigansu. Suka yi takakkiya tun daga jihar Legas suka zo har nan Abuja zuwa ofishin ƙungiyar ta Izala domin su koka musu kan cewa ba su ji daɗin irin wannan lafazi da Sheikh Kabir Gombe ba. Wanda hakan ya sa wasu suka samu dama domin ƙara rura wutar rikici a Najeriya tsakanin Yarbawa musulmi da kuma mutanen da suke arewacin Najeriya musulmi. Wanda lamarin ya matuƙar tada hankalin shugabannin na Izala. Sheikh Bala Lau ɗin dai a cikin jawabin nasa ya ja hankula ya ce a dawo a natsa a kuma fahimci juna. Wanda kai tsaye dai ba ta da bata lokaci ba, za mu so ku saurari wannan jawabi na Sheikh Bala Lau da kuma jan hankalin da yawa 'yan Najeriya kan cewa mu zauna lafiya da juna, domin shine zai sa mu ci gajiyan duk arzikin da Allah ya mana. Ya kuma ja hankulan 'yan Nijar da 'yan Najeriya kan cewa a daina wannan soke-soke da zagin juna, wanda hakan ka iya haifar da abubuwa marasa kyau.
Babu jarrabawa da ya kai jarrabawan fitina na addini. Jarrabawa cikin addini ya fi komai tsanani. Shi yasa idan ba manta ba, sati da ya gabata muka riƙa magana da kira ga bayin Allah, musamman 'yan Najeriya da 'yan Nijar, a kai hankali nesa, musamman maluma da suke karantarwa. Yayin da cacan baki cece kuce ya ɓarke tsakanin wannan ƙasa tamu Najeriya da Nijar, wanda muke da boda, muke da al'ada iri ɗaya, addini iri ɗaya. Yayin da shugabannin siyasa suke irin wannan, babu shakka kishin ƙasarmu yana da muhimmanci. Kowa na son ƙasarsa, amma kishin addini na gaba da kishin ƙasa. Duk abin da za mu yi ya zamanto ya shafi addininmu da tashin hankali akan wannan, wajibi ne mu nisance shi. Shi yasa na yi ta kira, na ce mu yi ta aikawa da saƙonni na alkhairi, kuma al'umma su riƙe bakinsu ga barin wa'annan maganganu miyagu. Kuma irin wannan da aka yi wannan kiran, alhamdulillah, maluma daga ko'ina sun ɗauki mataki na ɗaukan yadda da wannan kira da kuma yin shiru da aikawa da alkhairi. Ba mu tsaya haka ba. Mun san akwai ƙa'ida tsakanin ƙasarmu da wacce ƙasa ta Nijar da nan. In dai muddin boda na buɗe wanda gwamnati ta yadda a buɗe, to shiga da kaiwa da kawowa tsakaninmu ya zamanto wajibi. Ba za mu jira gwamnatinmu da gwamnatin Nijar suna rigima a ce wai mu yi shiru, ba za mu nemi hanya da za a yi sulhu ba. Dole mu yi ta neman hanyoyi da addu'o'i da kalmomi masu kyau don a samu zaman lafiya. Sai muka ga ya dace Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya kai ziyara can, a zauna a tattauna da maluma na sunna tare da shi da Alaramma Nasiru Gwandu, a yi wa'azi, a nuna muhimmancin haɗin kai da umarninmu. Kuma daga wancan sati da Allah ya nufa suka je suka yi wannan taron, duk mai bibiyan social media sai ya ga cewa maganganun ya koma ƙasa, an samu nasara, an samu ci gaba, kowa ya mai da wuƙarsa, an samu kalmomi masu kyau. Malaman can suna maganan alkhairi, malaman nan suna maganan alkhairi. Muna gode wa Allah kan wannan. Sai dai har yanzu akwai masu cin abinci da wannan, akwai 'yan kaiwa da kawowa, akwai waɗanda ba sa buƙatar irin wannan zaman lafiya ya wanzu. Su kuma mai suke nema? A yi ƙoƙari a haɗa ficintinu da rigingimu tsakanin shugabannin Najeriya da na wancan ƙasa ta Nijar. Su suna ga ta wannan hanya za su samu biyan buƙata.
Bayan an dawo sai kuma nemi su ƙara kunna mana wata fitina kuma a cikin ƙasa, cewa yayin da ake wancan taron ake ƙoƙarin jan hankalin al'umma cewa a yi sauƙi, to yayin da mai wa'azi ke wa'azi, irin misalai da Malam Kabiru ke yi cikin barkwanci da jan hankali cewa wani mai karkataccen hula ba zai sanya ko ya hana mu dangantakar mu da tsakanin wannan ƙasa da wancan ba. Sai kuma aka ɗauko hoton shugaban ƙasar Najeriya sai aka saka cewa da shi ake yi. Sai ƴan uwanmu Yarbawa daga can suka so aiko mana suna kiran waya cewa yaya za a yi kuma a soma suka zuwa ga ainihin wato al'adansu na sanya hula da makamantansu ta hanyar mai ta hanyar social media aka riƙa haɗa irin waɗannan. Kenan sun ga wancan ba za a ci ba, to yanzu bari a haɗa mu kuma ƴan uwanmu. Akwai ƙungiyoyi kusan 37 ko da takwas, ƙungiyan Federation of Ahlus Sunna na Najeriya a ƙasar Yarbawa, wanda suka haɗu gaba ɗaya suka zo har wannan ofis suka same mu, suka zamanto sun ba mu cikakken haɗin kai, za mu ci gaba da tafiya tare, duk abin da za a yi za a riƙa yi tare. Aka so mu aika musu irin da kun ga an soma sukan yarenku, an soma sukan hulanku, an soma sukan kaza, kuma don a kunna mana wata fitina tsakani. Allah ya sa wani kare. Kuma in ka ce ya ce mai karkataccen hula, to shugaban Nijar hulan sa riƙe nake ko a karkace take? Ba da ba ne. Soja kuma bare da bare da ke ga soja a masallaci, ya ba sa mana hulan kan ba da masallaci ba, za mu ga hulansa a karkace yake. To da shi yake kenan. A sai kenan wato idan shedanu suna son su yi shedancin suna da hanyar da suke aikawa. Ya ku yan uwa, akwai artificial intelligence da 'yan social media. Idan baka karanci irin wannan ba, yanzu sai a haɗa abubuwa iri-iri. Ina kira ga 'yan social media, yanzu wannan magana da nake yi, kar ku yi mamaki, muna idar da sallah sai a ɗauko inda na yi magana, a ɗauko hulan shugaba Tchiani na Nijar, a ɗauko hulan shugaba Tinubu na Najeriya, a ce to Bala Lau ya ce kaza. Za ka gani ba mamaki wanda bai gane magana ba sai ce to ko ne. A sai kenan idan ba mu mai da hankali ba, sai a yi ta haɗa mana gaba ta hanyar social media. 'Yan siyasa na da nufin su, manufarsu na siyasa, wasu masu cin hanyar munafurci suna da hanyar su wannan. Ya ku yan uwa, mu riƙa kyakkyawan zato ga mu'minan yan uwanmu duk inda suke. Alƙur'ani Allah ya gwada mana yayin da aka je yaƙin Ahzab, an samu zace-zace mummuna ga ainihin wato munafukai, an samu kyakkyawan zato kuma gawa ga muminai. Allah madaukakin sarki ya gwada mana wasu yanki, hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. An jarrabi muminai jarrabawa mai ƙarfi ainihin wato wannan yaƙi. Amma kuma su munafukai fa, iz yaqulu almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Su kuma gaba ɗaya duk abin da Allah ya alƙawari ma sun ɗauka rudi ne, saboda haka tunanin su daban ne. Shi yasa in kana sauraron wa'azi, kowa da irin yadda yake tunani. Ina gama wannan wa'azin akwai fassara kenan. Duk mai wa'azi in yana ƙoƙarin aikawa da sako, kowa da irin fassare-fassare da yake yi. Abinda ake so mu tattaru fassara mu duk gaba ɗaya nuna muna nema ne a gyara zukatanmu don mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa a wannan sura sai Allah madaukakin sarki sai ya yaba wa muminai, su kuma lokacin da munafikai zaton su mummuna ne ga Allah, su kuma walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Yayin da wancan suka rude, su kuma imani suka yi, suka miƙa zuwa ga Allah, sun yarda da abin da Allah yake, sun yarda da abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ƴan uwa musulmai, yadda da Allah, komawa zuwa ga Allah shine mafita. Duk wanda ya shiga kuncin rayuwa ya samu kyakkyawan zato ga Ubangiji, ya koma zuwa ga Allah, Allah zai yaye mishi. Manzon Allah ya wani hadisi, ku saurara da kyau. In muka gyara wannan, Allah zai taimake mu. Manzon Allah cewa yi, man nazalat bihi faqatun, duk wanda talauci ko masifa ko damuwa ko wani hali ya same shi, fa anzalaha bin nas, sai ce wannan masifan, wannan bala'in, wannan talaucin ba kowa ya kawo min ba, mutane ne, ko zamanin da muke ciki, ko shugaban wannan zamani, ko.
Ko wane ne ya zama sanadiyar samar min da wannan bala'i, lam tasudda faqatuhu. Manzo Allah ya ce har abada talaucinsa ko wahalarsa ba zai kare ba, ba zai warke ba. Domin yanzu ya ɗauka bala'in da ya sauko mishi, talaucin da ya sauko mishi, damuwan da ya same shi, wane ne ko wasu mutane ne suka kawo mishi. To manzo Allah ya ce ba ran da zai samu warkewa. Amma waman nazalat bihi faqatuhu, wanda wata bala'i ko masifa ko rashi ko talauci ko damuwa ya sauko mishi, fa anzalaha billah, sai ce wannan daga Allah ne, Allah ya kawo mini. Fa yushikullahu lahu bi rizqin ajilin aw ajilin, Allah yana dab da ya kawo mishi arziki nan kusa ko gaba kaɗan don ya yaye mishi wannan talauci da wannan bala'i, saboda ya mai da al'amarin gawa ga Allah. ‘Yan uwa musulmi, duk halin da ka shiga ciki ka gane daga Allah. Wannan baya kore cewa idan shugaba yana shugabanci, hanyar da zai kawo sauƙi wa al'ummarsa ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarinsa ya kawo. Ba ni zato akwai wani shugaban da zai zama shugaba ya zama sanadiyan kawo al'ummarsa bala'i da tashin hankali da saninsa. Shi ƙoƙari yake ya gama lafiya. Ya kamata kowa ya samu damuwa ya koma zuwa ga Allah. In ka koma zuwa ga Allah, to Allah sai ya wadata ka, ya fi da kai daga cikin halin da kake ciki. ‘Yan uwa musulmai, manzon Allah ya yi wani hadisi ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya kasance kowane dare, ba sai na Ramadan ba, daga nan zuwa kowace rana na kowane shekara, na kowane rana, na kowane dare, har zuwa ran tashin kiyama. Kowane dare manzon Allah ya ce Allah da kansa yana saukowa, saukowa irin wanda ya dace da shi. Kenan wannan ya nuna Allah yana ina? Yana sama, yana kan arashinsa. Wannan hadisi ya isa ya yaye, ya kuranye wa duk wanda ke shakka Allah yana wani wuri daban. Allah yana saukowa zuwa saman duniya, in ji manzon Allah, yayin da mutane suke bacci saboda one third na dare da ya rage, lokacin bacci ya fi daɗi. A lokacin sai Allah ya ce, wane ne man yad'uni fa astajiba la, wa zai roƙe ni in an sa mishi? Wane ne yake da wata buƙata zai kawo biya mishi? Wa yake son wani abu in bashi? Wane ne yake neman gafara in gafarta mishi? Ya ku bayin Allah, Allah nan yana nan, damuwan nan ma da ka shiga ciki na nan, wa zai yaye maka? Ba wani mai iya yaye maka sai Allah. Ga dare, ga lokaci, koma zuwa ga Allah, Allah ya yaye maka. Kenan in muka koma zuwa ga Allah, Allah sai yaye mana. Wani bawan Allah, Salmata bin Dinar, aka ce mishi, ya kai baban Hazim, wai menene dukiyarka da kai kullum mun ga kai shiru? Yace dukiya na yadda da Allah subhanahu wataala da kuma ɗebe tsammani ga abin da ke hannun mutane. Na koma zuwa ga Allah kuma na ɗebe tsammani babu wani wanda zai bani wani abu sai Allah. Ya ku bayin Allah, yadda duka zamanto kana zato ga Allah subhanahu wataala, sai Allah madaukakin sarki ya biya maka. Baka gani ba, duk mutumin da ya abin kirki a irin alkiyama ya karɓi littafin shi a hannun dama, shi da kansa zai riƙa nuna mutane, ha umu qara'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Saboda kyakkyawan zatonsa ga Allah, ya san irin hisabin da zai samu kenan. Yana nunawa na samu sakamako mai kyau. Ko a nan duniya in yaro ya ci jarabawa, dan makaranta yana nunawa, yana nunawa. Amma in bai ci ba, sai ya ce wallahi an yi upheld the result, ya faɗi. Saboda haka a lahira ma wanda bai karɓi littafinsa da hannun dama ba, da hannun hagu aka bashi, zai riƙa cewa ni kan ban samu nawa ba, wallahi kai ka samu naka, ina naka? Ga nawa. Kai fa? Ni ban samu ba. Yace ya laitani ya kai kuna kanat alqadiya, ina ma akai ta halaka ni, ina ma kaza. Sai ya tona wa kansa asiri, asiri ya karɓa sakamakon ne bai kyau. Allah ka kiyashe mu. Saboda ka ya ku bayan Allah, wajibi ne mu koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu gyara ayyukanmu, mu samu kyakkyawan zato ga Allah, mu samu kyakkyawan zato ga ƴan uwanmu, mu samu kyakkyawan zato ga ƙasarmu, kuma mu mai da hankali da masu ƙoƙarin haɗa mu gaba da ƙiyayya saboda kabilanci ko saboda son zuciya. In muka kiyaye, sai Allah ya kiyaye mu. Allah ka kiyaye mu, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka shirye shugabanninmu, Allah ka ba su ikon yin adalci, Allah ka sanya wa wannan ƙasa albarka. Duk abin da zai sanya rikici.
Tsakanin wannan ƙasa da makwabciyar mu Nijar, Allah ka kauda shi. Duk abin da zai kawo haɗin kai da zaman lafiya da ƙauna, Allah muna roƙonka, Allah ka daidaita. Allah ka sanya shugabannin nan su samu fahimtar juna. Allah ka sa su samu fahimtar juna. Allah ka sa ɗan uwantaka da ainihin wato kusanci da ƙauna ya dawo irin yadda yake a da. Allah maɗaukakin sarki muke nema ka ba mu cikakken zaman lafiya. Allah ka tsare mu. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wansur ibadaka al-mu'minin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra واجعلنا راشدين برحمتك يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.
Har kullum dai ya kamata mu zama masu nazari da hangen nesa dangane da hanyoyin da makiya ke bi domin wargaza al'umma. Babu hanyar da ta yi saura wanda ya rage wa makiya face amfani da kabilanci domin wargaza al'ummar musulmi, domin idan an biyo ta hanyar addini an san kun waye kuma kun san addinin ku. Yana daga cikin makircin da ake kawowa a Najeriya domin wargaza al'umma ta hanyar siyasa da kuma hanyar kabilanci da kuma addini. Musamman yankunan arewa dai akwai ƙarancin abin da ya shafi rikicin kabilanci, wanda yakan yi wahala kaga wata kabila na faɗa da wata kabila, sai dai rikicin addini, wanda hakan ma yakan faru ne a wasu sassa da kiristoci suka fi yawa. A yankunan na wato ainihin arewacin Najeriya wanda ya hada da Sokoto, Zamfara da ire-iren guraren nan, za mu samu Hausawa ne da Fulani ke rayuwa. Wanda yanzu ake ƙoƙarin hada Hausawa da Fulani faɗa saboda ta fuskan addini ba za a yi nasara ba, domin mun san addinin mu kuma mun waye. Wanda hakan ya fara tasiri a zukatan mutane da dama wajen ganin cewa fa Fulani na zaluntar Hausawa, wasu ɓangarorin kuma suna ganin Hausawa na zaluntar Fulani. Wanda hakan ya fara haifar da wasu matsaloli ta hanyar ta'addancin da 'yan bindiga suke yi a dazuka. A wasu ɓangarorin kuma akan yi amfani da abin da ya shafi siyasa ne ta bambancin APC ko PDP da kuma wasu jam'iyyu ƙanana wanda suke kafe a Najeriya. Wanda hakan yake sa mutane da dama wajen zubar da jinin junansu da kuma yin gaba da juna da kuma nuna ƙiyayya da adawa ta irin wannan hanyoyin da aka raba kawunanmu. Wanda ya zama wajibi mu tsaya mai nazari da gaske domin ganin mun daƙile irin wannan makirci da ake mana, domin ganin an kawo ƙarshen irin wannan tashin tashina da yake yawan faruwa tsakanin al'umma. To ba gama da wannan ba sai ga matsalolin Nijar sun taso, wanda hakan yake ƙoƙarin haifar da matsaloli masu ɗimbin yawa ta hanyar raba mu. Ko shakka babu, idan matsala za ta samu mutanen arewacin Najeriya ba su da mafaka fa da ya wuce Nijar, haka nan ma 'yan Nijar ɗin ba su da mafaka da ya wuce Najeriya. Wanda ake ganin cewa in ba an raba mu ba, ko shakka babu wannan shirin da turawan mulkin mallaka suka yi shekara da shekaru na ƙoƙarin raba tsakanin 'yan Nijar da Najeriya zai wargaje, domin da gangan aka raba mu, domin al'umma ɗaya ne kuma yanki ɗaya ne kuma yare ɗaya, al'ada ɗaya, addini ɗaya. Hasali ma kusancin mu ga 'yan Nijar ɗin ya fi kusancin mu da 'yan kudancin Najeriya wanda ake mana lakabi da wannan Najeriya. Wato ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, amma ko shakka babu a zahiri ba haka ba ne. Akwai tazara da kuma saɓani mai yawan gaske.